لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا يمتشن قوم رمضان هجرة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم 1447. Ci gaba da karatunmu na tafsiri, mana surar Nisa, sura ta 4, muna kan aya ta 90.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم، فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala domin ya bayyana girma na alkawari da yarjejeniya da akan iya samu tsakanin waɗanda suke musulmai da kafirai, don nuna matsayin alkawarin da girman yarjejeniya ɗin a wurinsa, sai ya sanya hakan a matsayin dalili na rashin yaƙar su kafiran da ba ma da su aka yi yarjejeniya ɗin ba, sun dai shiga ƙarƙashin waɗanda aka yi, ba za a yaƙi juna ba, tare da kuma bayyana wato ainihin matsayi da girma na yin hijira cikin ɗaukaka addinin Allah subhanahu wa ta'ala, kan cewa dukkan wanda yake da iko na yayi hijira ya ƙi, wato ainihin a matsayinsa na munafiki, to wannan dalili ne na ku iya kama shi a matsayin firsinan yaƙi ko kuma ku yaƙe shi, ko da yaƙin ya kai ga kashe shi. Ta yadda kuma idan aka samu hijirar daga gare shi, to wannan dalili ne kuma akan me? Akan imaninsa da kuma kuɓutuwarsa daga yaƙarsa, daga ainihin ribatarsa a matsayin ribar yaƙi, firsunan yaƙi. Wannan kan munafukai kenan. To don matsayin yin hijira za mu ga hatta kan masu imani, waɗanda suka yi imani na gaskiya suna da ikon su yi ƙaura daga gari wanda yake na kafirci, sai zanto ba su yi ba. To wannan yana rage matsayin ƙaunarsu wajen waɗanda suka yi ƙaura ɗin. Ma'ana yadda za a ƙaunaci waɗanda suka yi ƙaura suka bar garin kafirci zuwa garin musulunci, to su waɗannan 'yan uwan nasu masu imani da ba su yi ƙaurar ba, Kuma suna da iko nasi ba su yi ba, to ƙaunarsu ta yi ƙasa, matsayinta ya ragu. Kaga su masu imani ne na gaskiya, ba munafukai ba. Wannan nuni akan mai akan matsayi na ainihin wato ainihin hijira, kamar inda Allah ce: walladina amanu wa lam yuhajiru malakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru wa in istansarukum fid dini fa alaykum an-nasru illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq wallahu ma ta'maluna basir. Kuma waɗanda suka yi imani amma ba su yi ƙaura ba, to ba ku da wani abu na jibintar lamarinsu na son su so na ƙololuwa irin son da za ku yi wa waɗanda suka yi hijira ɗin. Sannan ba ku da wani abu na abin da ya shafi musayar gado tsakaninku da juna, rashin ƙaura tsakaninku da juna. Wannan a farko-farkon al'amari kenan. Amma idan suka nemi taimakonku cikin yada, cikin ɗaukaka addinin Allah subhanahu wa ta'ala, wajen ku haɗa ƙarfi da ƙarfe da su kan yaƙar kafirai, to lallai wajibi ne a kanku ku taimake su. Sai dai in ya zama daga wasu mutane ne wanda tsakaninku da su akwai alkawari, to wannan alkawarin ya zama dalili na ba za ku yaƙe su ba, kamar nan kenan. To wannan nuni akan matsayin hijira da kuma ainihin matsayin yarjejeniya, wato ainihin da alkawari a cikin musulunci, ko da kuwa tsakanin waɗanda suke kafirai ne. Sannan a wannan aya Allah ya bayyana mana haramci ba alkawari da yarjejeniya da ake samu tsakanin musulmai da kafirai a wani lokaci cikin lokuta, a wani yanayi cikin yanayi. Kuka samu wannan yarjejeniyar, to ka tsare shi, ka ba shi kariya har sai ya ji zancen Allah subhanahu wa ta'ala, ya ji abin da ake saukarwa na wahayin Alkur'ani. Sannan kuma sai ka isar da shi zuwa ga wurin amincinsa, ma'ana garinsa, cikin mutanensa. Wannan kaga matsayi na musulunci kenan game da kula da alkawari da kula da yarjejeniya. Shi yasa kamar yadda ya tabbata fi sahihil Bukhari wa fi sahih Muslim, hadithu Ummi Hani radiyallahu anha, wani daga cikin mushrikai, Ali ibn Abi Talib, yana ƙoƙarin ya kashe shi saboda ya cancanci haka. To sai ya yi dace kuma Ummu Hani radiyallahu anha sai ta bashi kariya, ta tsare shi. Ƙarshe har magana ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai manzon Allah ce: "Kadi ajarna man ajarti ya Ummu Hani." A dukkan wanda kika tsare, kika ba shi kariya cewa kada a yaƙe shi, kika yi yarjejeniya da shi akan haka, to mu ma mun yarjejeniya akan haka, mun tsare shi. Wannan kaga yana nuna matsayi na musulmi cewa ko da mace ce, inda musulma ce mai imani, tana da wannan alfarma, kamar yadda namiji musulmi mai imani na gaskiya ke da wannan alfarma. Nuna kyan tsari na addinin musulunci wajen kula da kiyaye alkawari. Shi yasa ya zama da cewa sifa ce wannan ta su musulman na gaske, kiyaye alkawari da kuma cika shi idan an ɗauka, ba sa saɓawa, ba sa warwarewa. Kamar yadda Allah ce: "Alladhina yufuna bi ahdillahi wala yanquduna al-mithaq." Sune waɗanda suke cika alkawari na Allah subhanahu wataala kuma ba sa warware alkawari tsakankaninsu da mutane. Duk abin da suka kulla na yarjejeniya ba sa warwarewa. To wannan nuni a kan matsayi da girman wato kulla alkawari tsakanin kafirai, yadda Allah ya bashi kulawa da matsayi a cikin wannan aya, mun fahimci wannan. Shi yasa za mu ga hadisi ma ya zo min hadisi Abdullah bin Amr radiyallahu an, wanda ya zo fi sahih al-Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa dukkan wanda ya kashe kafiri wanda aka kulla alkawari, aka yi yarjejeniya cewa za a zauna lafiya, babu yaƙar juna, ya yi gangancin kashe shi, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan ba zai ji ƙanshin aljanna ba, ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Kuma ƙanshin aljanna ratansa yakan kai tafiyar shekara 40. A wata ruwaya, kamar yadda yake a littafin al-Mustakhraj ala sahih al-Bukhari lil Isma'ili, kamar yadda yake fi Fath al-Bari, cewa ana jin ƙanshin aljanna tafiyar da ta kai shekara 70.
Wanda littafin al-Mustakhraj ala Sahih al-Bukhari an rasa shi tsawon lokaci, amma an samu qit'atun minhu, an samu wani yanki daga shi, an ma buga shi. An gane da kyau ba? A 'yan watannin nan, kamar yadda al-Mustakhraj ala Sahih al-Bukhari li Abi Nu'aym shi ma aka rasa shi a tsawon lokaci, to shi ma daga ba sai aka samu wani yanki daga cikinsa an buga shi a mujalladi ɗaya a lokutan baya. To wannan kaga can an ce 40, nan kuma an ce 70. Kuma haka ya zo a min hadisi Abi Huraira radiyallahu an, kamar yadda yake fi Jami'in Tirmidhi, shi ma cewa shekara 70 jin ƙanshin ita aljanna, tafiyar shekara 70 ce. Kuma haka ya zo min hadisi Abi Bakra radiyallahu an, kamar yadda yake a Kitabu Sunan lil Imam Abi Dawud da al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, cewa akan ji wato ainihin a ƙanshin ita aljanna a tafiyar shekara 100, tafiya shekara 100, tafiya shekara 100. Kamar yadda ya zo kuma min hadisi Abi Bakrah ɗin a littafin al-Musnad sahih ala taqasim wal anwa', wanda muka sani da Sahihu Ibn Hibban, da al-Mu'jam al-Kabir li Abi al-Qasim at-Tabarani, cewa shekara 500, shekara 500. Duk da shashin hanyoyin wasu daga cikin ruwayoyin akwai 'yar magana a kai. To amma wannan nuni akan cewa kenan ratan jin ƙanshin ba wai bisa mataki ɗaya yake ba, a'a, yana komawa ne zuwa ga su mutanen, ta yanda laifuffukan sukan bambanta da juna. Yanayin yanda wannan yayi kisa din ya sha bamban da yanayin yanda wancan yayi. An gane ba? Idan a laifin shi bai kai can ƙololuwa ba ta fuskar muni, kuma yana da ayyuka na gari cikakku, to wannan sai iya bayuwa ya samu mai ƙanshin tsakanin ratan shekara nawa? 40. In kuma ayyukan sun zanto sun ɗanyi ƙasa, kuma ga girman laifin wajen yanayin kisan da ya yi muni, to sai ya kai shekara nawa? 70. Haka gwargwadon haka har aje 100, har aje 500. An gane da kyau? To wannan kaga nuni da bayyana cewa lalle abu ne wanda yake mai matuƙar hatsari, karya wannan alkawari ne. Wannan fa ana batun wanda yake ba musulmi ba, aka samu almu'ahada, aka kulla yarjejeniya, aka yi alkawari da shi, sai aka samu wani cikin musulmi je ya kashe shi bisa ganganci. To ina kuma ga wanda yake musulmin ne, kawai a zo a kashe shi haka kawai bisa zalunci, zulman wa udwanan, irin abin da yake faruwa. To Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu, kamar yadda bayani zai zo akan wannan a ayoyin da za mu tarar a nan gaba insha Allah. Sannan kuma a Allah subhanahu wata'ala a wannan aya ya bayyana mana cewar idan aka samu kafirai waɗanda ba a ma yarjejeniya da su ba cewa ba za a yi yaƙi ba tsakanin musulmai da su, sai suka zo suka ce su suna so a zauna lafiya, su ba za su yaƙi musulmai ba. Haka kuma kamar yadda ba za su yaƙi musulmai ba suke ƙin yaƙar musulmai, to haka ma 'yan uwansu kafirai haka. Da haka su so suke a zauna lafiya, babu rigima, babu yaƙar juna. To irin wannan su ma ana zama lafiya da su, ba a yin yaƙi da su. Kuma nuni akan cewa a cikin ayar har yanzu irin waɗannan Allah yana bayyana cewa za a ci gaba da mu'amala da su, mu'amala ta kyautatawa, tunda su ba sa yaƙar ku, ba sa cutar da ku, ba sa zuwa muku da wani abu wanda yake na matsala, sun nemi za su zauna mai lafiya da ku, su ba sa son su yaƙe ku. To irin waɗannan za ku karɓe su a matsayin abokanan zama, kuma a yi mu'amala ta kyautatawa, mu'amalar da bata saba wa shari'a ba. Kamar yadda Allah yake cewa la yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah subhanahu wa ta'ala baya hana ku kyautata waɗanda ba su yaƙe ku ba, kuma ba su fidda ku daga gidajenku ba, baya hana ku na ku kyautata musu.
Kuma ku sadar da adalci zuwa gare su, domin Allah yana son masu adalci. A ci gaba da mu'amala ta gaskiya, ta kyautatawa. Mai yiwa wannan ya zama sababi na su karɓu musulunci ne. An gane da kyau. Sannan a wannan aya Allah ya bayyana mana, mun fahimci cewa ashe sai musulunci asalan yakan yi yaƙi ne ga wanda ya yaƙe shi. An gane da kyau, ta yadda ga waɗannan su sun ce ba za su yaƙi musulmai ba, sai Allah ce to kada a yaƙe su, a ƙyale su, a zauna lafiya da su. To wannan nuni akan cewa shi musulunci ashe yakan yaƙi wanda ya yaƙe shi ne, wanda ya yaƙe shi ya yi fito na fito da shi fil asal, to wannan shi ne musulunci yake yaƙa. Kamar yadda Allah ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku cikin ɗaukaka tafarkin Allah a ban ƙasa, amma kuma kada ku ƙetare iyaka, domin Allah baya son masu ƙetare iyaka. Kamar inda ya ce udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. An yi izini ga waɗanda ake yaƙa cewa su masu ne su yi yaƙin saboda an zalunce su, kuma lalle Allah subhanahu wata'ala mai cikakken iko ne akan ya taimake su, ya ɗora su akan abokanan adawarsu. To wannan shine al'asal, shine jihadu dafa'i, wato yin jihadi, yin yaƙi domin kare kai. Wannan aya ta yi nuni akan wannan. To kuma akwai jihadu talabi, wato yin yaƙi, yin jihadi domin neman samawa musulunci ‘yanci da kuma shigo da waɗanda ake ganin cewa in aka bayyana musu musuluncin yadda yake kuma aka bi wannan hanyar za su karɓi musulunci ɗin. To shi ma akwai jihadu talabi. Shi jihadu talabi shine yin yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah subhanahu wa ta'ala, domin ainihin musulunci ya zanto shine addinin Allah, saboda shine addinin da Allah ya yarda da shi, shine addinin da dukkan wanda ya yi addini ba da shi ba Allah ba zai karɓa masa ba. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Saboda shine addini a wurin Allah kadai, inna dina inda Allah al-islam wa raditu lakum al-islam dina. To da haka sai ya zanto wannan ya bayu ana samun jihadu talabi domin ɗaukaka wato ainihin musulunci wajen ƙoƙarin isar da shi, kai shi inda ya dace. To idan wannan yanayin ya bayu sai an yaƙi ta yadda an samu tsangwama, an samu takurawa, an samu matsatsi, kafirai sun hana sakat, ba wai farmaki suka ka ba, amma sun hana sakat ta yadda addinin ba zai isa inda ya kamata ba, sai an yaƙe su. To anan sai a yi jihadu talabi ta wannan fiska ne, domin addinin ya zanto ya yi mai ya ɗaukaka. Shi ne Allah ce wa ƙatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah fa in intahu fala udwana illa ala zalimin. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah fa in intahu fa inna Allah bima ya'maluna basir. Cewa ku yaƙe su har sai ya zama na babu wata fitina a ban ƙasa, ma'ana babu shirka a ban ƙasa, sai tsantsar musulunci. Sai kuma halin da ya zama da cewar akwai musulmai wanda suka musulunta amma sun zanto kuma raunana, kafirai suna matsa musu, suna azabtar da su, suna ƙuntata musu, suna takura musu. Daga cikin mazaje raunana da mata da kuma yara ƙanana wanda su ba su da iko da damar yadda za su iya yin ƙaura daga inda suke. To kafiran suna matsa musu lamba. To ta wannan fuska ma za a yi mai jihadu talabi domin neman mai kuɓutar da su da tsamatar da su daga wannan kaskancin da mai suke ciki. Shine wa malakum la tuqatilu fi sabilillah wal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wuldan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. To amma al-asl shine al-musalama, wato ainihin a zauna lafiya, a daidaita, matuƙar su kafirai din wato ainihin sun nemi haka. Sannan kuma a wannan aya Allah ya bayyana mana cewa kafiran ba duka matsayi yake ba, An gane da kyau? Lalle akwai kafirai da suke su kafirai ne wanda suke mayaka, su yaƙar musulunci suke da musulmai gaba ɗaya. Akwai kafirai da kuma kafirai ne amma suna so a zauna lafiya, ta fuskar an kulla yarjejeniya, an yi sulhu cewa babu yaƙi daga yanzu zuwa lokaci kaza, ko kuma ta fuskar wato ainihin sun nemi cewa a'a, mu ba za mu yaƙe ku ba, ku yi harkokinmu mu yi naku, amma tare da kiyaye kome haƙƙi na zamantakewa ta yadda ba keta alfarmar juna da sauransu. To ashe kaga kafiran ba bisa bai tsaye suke ba kenan, kowanne za ka yi mu'amala da shi bisa yadda yake. Kafirin da yake mayaƙi, to kaga za ka yi mu'amala shi a matsayin mai mu'amala ta ka yaƙe shi. Kafirin da yake kuma an kulla alƙawari, an yarjejeniya, to kaga za ka yi mu'amala shi a matsayin kafiri wanda yake akwai alƙawari tsakani. An gane da kyau? Wannan kenan. Kafirin da yake kuma ya nemi tsaro da kariya daga wanda daga cikin musulmai, ko shugaban musulmai, ko ɗaya daga cikin wanda ake shugabanta, ko kai kanka ka ba shi wannan kariyar, to haka za ka ci gaba da mu'amalarsa a matsayin wanda za ka tsare har zuwa lokacin da kuka iyakance, kuka yanke tsakaninku da juna. Wannan nuni akan mai kyawu na ainihin addinin musulunci da kuma kyan musulunci da ingancinsa, wanda shine addini na Allah subhanahu wa ta'ala. An gane da kyau? To a nan sai Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce hasirat suduruhum an yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum, wato nuni akan cewa zukatansu sun kuntata, sun shiga takura na ga cewa sun yaƙe ku ko sun yaƙi mutanensu, saboda son zaman lafiya da suke da shi. A nan al-Mubarrad shi yana ganin cewa wannan addu'a ce, kamar yadda ya faɗa a littafinsa Kitabul Muqtadab, ya ce wannan addu'a ce ake musu, ma'ana hasirat suduruhum, a Allah ya ƙuntata zukatansu na su yaƙe ku ko su yaƙi mutanensu. An gane da kyau? To amma wannan magana tana da rauni ƙwarai da gaske. Saboda me? Saboda idan muka ɗauka a matsayin addu'a ce, to kaga addu'ar ta shafi musulmai, ta shafi me? Ta shafi kafirai 'yan uwansu. To shi kuma musulmi ai abin nema ne ya zanto mai yin addu'a na Allah ya ɗora shi akan me? Akan kafiri. An gane da kyau? To idan ya zama nan addu'a ake nufi kenan, to kaga batun addu'arsa kuma kan kafiri ta yi mai kenan? Ta ɓaci. To kaga wannan zance zance ne wanda yake mai rauni. Duk da al'allama Ibn Atiyya rahimahullah a al-Muharrar al-Wajiz shi ya ce za a iya bashi wata fuska a ɗauki cewa ɓangaren addu'a ne cewa Allah ya ƙuntata ƙirazunansu kada su yaƙi musulmai, ma'ana Allah ya hana su iko, sai zanto na litta'ajiz. An gane? Dan ya zanto nuna gajiya wasu da kasa wasu. Batu kuma kan cakar su yaƙi mutanensu, wannan ne littahaqir, dan nuna mai ƙasƙantarwa gare su, cewa mai su ƙasƙantattu ne, kamar yadda suka gajiya ga yaƙar musulmai ba za su iya ba, ana roƙon Allah ya tabbatar da haka. To mutanen nasu ma ko da wani abu ya haɗa su ba za su iya komi a kai ba saboda ƙasƙancinsu. To amma dai wannan ta'awil ne ba'id. An gane da kyau? Da haka dai fassara tana bisa fassarar da ta gabata a jiya, shine zukatansu sun kuntata, sun takura. Akwai ƙira'ar hasiratan sudurum, sai zanto wannan hal ne, wato halin zantowar zukatansu sun takura, sun kuntata ga su yaƙe ku ko su yaƙi mutanensu. Wannan ƙira'a ce ƙira'atu Yaqub, ƙira'a ce thabita zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da al-Imam Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah a Jami'ul Bayan an Ta'awil al-Qur'an shi yayi suka ga wannan ƙira'a din, ya mata hukuncin cewa ƙira'a ce shadda. Ƙira'a ce shadda. Yace an ambata cewa al-Hasan al-Basri yana karantawa da haka, Sai kuma ya kawo da isnadi mai inganci shi at-Tabari a Jami'ul Bayan zuwa ga Qatada bin Di'ama as-Sadusi, yana karantawa da haka din, hasiratan suduru, a matsayin mai qira'a shadha ga shi Qatada. To amma kuma qira'a ce tabbatacciya zuwa ga manzo, ta tabbata. Wannan nuna cewa qira'atu Yaqub din ta boyi ne ga shi Abu Ja'far, dan da bata boyi gare ba da zai ambata cewa Yaqub ya karanta da kaza, amma sai dai kaza, kamar yadda yakan yi hakan a wato ainihin a wasu wurare. Saboda haka kira'a ce wannan tabbatacciya zuwa ga manzon Allah sallam, Yaqub ibn Ishaq al-Hadrami rahimahullah. To shine hasira suduruhum an yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum. Sannan kuma a wannan aya Allah ya bayyana mana jin kansa da tausasawarsa ga su wato ainihin musulmai, ta yadda Allah subhanahu wata'ala ya kame hannun su kafiran ta fuskar wasu daga ciki alkawari da yarjejeniya, wasu kuma a'a sun sallama sun ce su ba za su yaƙe ku ba, a zauna lafiya, ba sa ma son yaƙi. Da wannan kaga jin kai ne na Allah subhanahu wata'ala da nuni akan cewa yakan yi abin da ya ga dama a lokacin da ya so subhanahu wata'ala, kamar yadda ya ce wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkah min ba'di an azfarakum alaihim wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Game da sulhu Hudaybiyya kenan, Allah shi ya kame hannun su kafiran daga yaƙar ku, kuma ya kame a hannunku daga yaƙar su bayan kun samu dama da iko a kansu, domin Allah mai cikakken gani ne ga abin da wato yake gudana na aiki tsakaninku da juna da su ɗin gaba ɗaya. Allah ya san komi, ba abin da yake ɓoyewa zuwa gare shi. Akwai hikimar da ta sa ya yi haka, kuma daga ba hikimar ta bayyana. To wannan jin kai ne da tausasawa ga shi Allah subhanahu wata'ala, don bayyana cewa kuma manufar ba wai manufa ce ta yaƙi ba, a manufa ce kawai ta a yaɗa addinin Allah. Idan ya zama da cewa za a fahimci addinin Allah ɗin ba sai an yi yaƙi ba, ai addinin Allah a fili yake ƙarara, ko mun sa a bayyane yake. Da haka Allah ce la ikraha fid din qad tabayyana rushdu min al-ghayy faman yakfur bit taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam fisama laha wallahu sami'un alim. Saboda shari'a ta bayyana daga zalunci, shari'a ta bayyana daga bata, gaskiya ta bayyana da ƙarya. Musulunci a fili yake, bai buƙatar wata kwalliya ko wata kwaskwarima ko wani abu na yaudara ko na ƙarya ko nuna fin ƙarfi. A'a, a ci gaba da isar da saƙon Allah, babu tirsasawa cikin addinin Allah cewa a dole sai an shigar da mutum, babu wannan, babu wannan. Sai dai a yi ta kiran mutane wajen bayyana musu yanda mai musuluncin yake. To wannan ni'ima ce da falalar wato ainihin Allah subhanahu wataala. Zauna wannan nuni kuma akan cewa kowane abu yana gudana ne bisa mashi'a ta Allah, ganin damar Allah subhanahu wataala. Ba abin da yake gudana face sai a ƙarƙashin mai mashi'ar Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ce liman sha'a minkum an yastaqim, sai ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ga wanda ya ga dama daga cikinku ya daidaita ya tsayu a tafarkin shari'a, to ya daidaita. Sai dai fa haka kuma ba zai yi ba sai in Allah ya ga dama subhanahu wataala. Shine walau sha Allahu lasallatahum alaikum falaqatalukum. A sannan kuma a wannan aya mun fahimci cewa duk yayin da ya zamana kafirai suka ja baya ga yaƙarku, suka zanto ba sa yaƙarku, suka nemi a zauna lafiya tsakani, to anan kuma haramun ne a kai musu farmaki, haramun ne a kai musu hari. Nan shari'a bata ba da wannan damar ba, haramun ne, sai a zauna lafiya da su a ci gaba da tafiya haka. Shi ne fa in itazalukum falam yuqatilukum wa alqaw ilaykum assalama fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila. Wajen kai musu farmaki ko yaƙarsu, to Allah bai sanya muku hanya da ya ba ku damar yin hakan ba. A sai ku zauna lafiya da su, ku ci gaba da wanzuwa da su. Nan fa ma ja'ala Allahu lakum, alja'alu anan ma'ana Allah bai shar'anta muku haka ba, domin alja'alu yakan zo bisa fuska biyu. Akwai alja'alul kauni, wato abinda Allah ya sanya ta fuskar kaddarawa, Haka Allah ya kaddara ya tsara abu kaza ya zanto bisa yadda yake, kamar inda ya ce waja'alna naumakum subata waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Kamar inda ya ce alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kaga wannan alja'al kauni kenan, alqadari. Haka Allah ya tsara ya zarta sama ta zanto a bisa yadda take, ƙasa ta zanto a bisa yadda take. Allah ya sanya dare ya zanto a bisa yadda yake, rana ta zanto a bisa yadda take. Wannan a matsayin mai haka Allah ya kaddara. Sai kuma alja'alu shar'i, abinda Allah ya sanya ta fuskar mai a ya shar'anta menene yi kaza, ya umarce ka da yi kaza, ya hane ka karka yi kaza. To wannan shine ma'anar Allah ya sanya alja'alu shar'i kenan. Kamar inda yace ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la yaqilun. Kaga wannan alja'alu shar'i kenan, ba wai alja'alu kauni ba. Kamar wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj. An gane da kyau? Kaga wannan duk alja'alu shar'i ne. To nan ma da Allah ya ce ainihin ma ja'ala Allahu lakum alaihim